Former Congresswoman Marjorie Taylor Greene ta ce ƙasan America suna nan suna meeting, suna tattaunawa yadda za su yi amfani da nuclear weapons a ƙasan Iran. Ta ce wannan ba wai ina yaɗa jita-jita ba ne, maganan gaskiya ne. Abin da na sani, suna strategy meeting yadda za su yi amfani da nuclear weapons a ƙasan Iran. Ta ce wannan abu ne mara daɗi, is a pure evil. Amma abin da na sani shine manya-manyan officials na ƙasan masu rawa da tsaki a ƙasan America suna so su yi amfani da option ɗin amfani da nuclear bombs a ƙasan Iran. Waton na gaya muku cewa duk wani options, duk wani dabaru na ƙasan America ya ƙare yanda za su yi nasarar yaƙi a ƙasan Iran, saboda Iran ta yi nasara a kansu. In fact, da farko sun so su yi amfani da invasion, su yi amfani da sojoji wurin shiga ta yammacin ƙasan Iran, amma sun ga cewa abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba. Wannan ya tsaya. Sun zo su yi amfani da resistance groups, wato Kurdish, nan ma ba su yi nasara ba. Sun yi amfani da kinetic means, wato su yi amfani da jirgin yaƙi suna kai hari, suna sa bama-bamai, missile, saboda su tabbatar cewa ƙasan Iran sun bi tsarin da suke nema. Shi ma wannan bai ci ba, su yi nasara ba. A taƙaice duk wani dabaran America ya ƙare. According to CENTCOM Commander Brad Cooper, shi da kansa ya ce dabaransa ya ƙare, yana neman dabaru a wurin kwamandodin yaƙinsa akan cewa su kawo wani dabara yadda za su yi yaƙi da ƙasan Iran. Wato yadda za su yi amfani, yadda za su kawo dabara, za su yi amfani da unconventional means da za su yi amfani da shi wurin yaƙin ƙasan Iran su yi nasara a kansu. Wato a taƙaice dai abin da nake so in gaya muku cewa dabaran ƙasan Amerika ya ƙare. The last time da aka yi amfani da nuclear weapons shine in 1945, August 6 and 9, a Hiroshima da Nagasaki, wani jiha guda biyu a ƙasan Japan, wanda ya sanadiyan kashe mutane 214,000, ya kawo kansa, ya kawo cututtuka wa mutanen city guda biyu, Hiroshima da Nagasaki. Wannan muna 2026 ne, wannan abun ba zai yiwu ba. Ni dai na ɗauka maganan Marjorie Taylor Greene a matsayin propaganda, saboda America suna amfani da propaganda fiye da kowane ƙasa a duniya. Wannan wani propaganda ne da America suke amfani da shi ba don komai ba saboda su tirsasa ƙasan Iran su ji tsoro su zo a yi tattaunawa da suke so a yi tattaunawa. Saboda wannan karon, kamar yadda na gaya muku, babu wanda ya yarda a ƙasan Iran akan a zo a tattauna, saboda sun ce tattaunawa da ƙasan America is worthless, bai da amfani, bai da muhimmanci, saboda sun ce mutanen da suka karya alkawari sau ɗaya, sau biyu, sau uku, bai kamata a ƙara yadda da su ba, saboda za su ƙara karya alkawari. Suna amfani da tattaunawa ne ba don komai ba saboda su yi sabon shiri, su sabon shirin yadda za su gama da ku. Kuna cikin tattaunawa da su, su kuma a lokacin za su yi betraying ɗinku, za su yaudare ku, za su kai muku hari a lokacin da kuke cikin meeting, za su kai muku hari su kashe shugabanninku. So tattaunawa wani dabara ne gare su wurin gamawa da ku. Don haka Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya ce ba za su ƙara tattaunawa ba tsakaninsu da ƙasan Amerika saboda bai da muhimmanci, bai da amfani. So Iran ta ce ba tattaunawa. So ni for me, abinda Congresswoman ta fito ta yi magana a jiya, ta ce ƙasan Amerika suna shirin yadda za su yi amfani da nuclear weapons a ƙasan Iran. Wannan option da ya rage wa ƙasan Amerika kenan, wannan propaganda ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. An tambayi IRGC commander, wato Muhammad Reza Naqdi, inda ɗan jaridan BBC ya tambaye shi cewa Amerika tana da wani abu ƙwaya ɗaya. Idan ta yi amfani da nuclear weapons a kan ƙasan Iran, me za ku yi? Ya ce kuskuren da za su yi kenan. Ya ce lokacin da ƙasan Amerika ta yi amfani da nuclear weapons a kanmu, ya ce kuskuren da ya ce duniya ba kamar da ba ne. Ya ce ba wai lokacin yaƙin duniya na biyu ba ne, wannan sabon duniya ne, daban take. Ya ce za mu yi occupy ɗin duk wani sansanin sojan ƙasar Amerika a Gabas ta Tsakiya, wato GCC countries gaba ɗaya za mu mallake shi, za mu ƙwace shi. Ya ce ba zai yiwu ba saboda wannan wayayyu ne. Wato ba duk lokacin da ga Amerika suna tambaya akan wani abu, duk wani ɗan jarida na Western media da ga yana tambayan abu, to aiko shi aka yi. Agent ne, yana magana da yawun gwamnatin ƙasar Amerika ne. Shi yasa na gaya muku 'yan jaridunsu suna aiki wa CIA ne da Mossad. Tambayansu An tsara musu ne, an shirya musu ne yadda za su yi da shi. So now yanzu abin da ya rage wa ƙasar America shine propaganda na using ɗin nuclear weapons. Ko da gaske ne ko ba da gaske ba ne, amma ni na ɗauka cewa ranar da suka yi amfani da nuclear weapons, ko Iran ba ta yi amfani da nuclear weapons ba, China za ta yi amfani da nuclear weapons, Russia za ta yi amfani da nuclear weapons. Saboda babu ƙasan da za su yarda a yi amfani da nuclear weapons su tsaya suna kallon ƙasar America. Wannan 2026 ne, ba 1945 ba ne. The moment ƙasar America ta yi amfani da nuclear weapons, that is the end of America. Allah ya sa mu dace.